Kwanaki 3 cir da ƙungiyar kwadugo ta jagoranci yajin aiki a jihar Kaduna tare da zanga-zangar lumana. Hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya cikin garin Kaduna, inda muka ji ra'ayoyin al'umma game da makoman jihar Kaduna da kuma al'umman jihar.
Sunana Munir Ahmad. Gaskiya mutanen Kaduna dai suna cikin wani hali. Sakamakon ni dai ban tabbatar ba, amma na ji an ce yau kurar ruwa ta kai ₦1,000. Ya kamata a ce da ana siyan ta, kaga ana siyan duk roba ɗaya bai ta wuce ₦30, 40 ba, amma yanzu roba 10 an ce 1,000, kaga abin ya yi yawa. Mutane dai, mutanen Kaduna na cikin wani hali. Ya kamata a ce gwamnati da hukumar ƙungiyar kwadago su samu su zauna su daidaita saboda jama'ar Kaduna su ci gaba da walwala da aiki lafiya lau. Amma gaskiya dai in aka ci gaba da wannan yanayin, to gaskiya fa za a ci gaba da shiga matsala, tunda yanzu gaskiya kaga ba kowane gida suke da bohol ba. Mafi aksarin gidaje sun fi amfani da famfo, wasu kuma an fi turo masu ruwa a roba a kawo masu. To yanzu masu turowan ma sai ka wuni baka ga mai tura wannan baran na ruwa ko guda ɗaya ba.
Sunana Muhammad Awal, wanda aka fi sani da Awal Man Fasuma. Ta hakan tana cikin wani yanayi a matukar gaskiya. So kuma abubuwan da aka ɗauko abubuwa ne na ci gaba wanda kuma zai kai ga jihar da durƙushewa idan ita gwamnati bata duba ba. A matukar gaskiya halayen da abubuwan da suke faruwa a yanzu baya ma al'umma da yawa daɗi, sakamakon abin da za a ci da abubuwan da za a sha da abubuwan da mutane za su yi amfani da shi da sauransu. A gaskiya mutane suna cikin wani yanayi. So muna roƙo ga gwamna da ya zauna ya duba wani al'amari, kada ya duba kansa, kada kuma ya duba wanda yake tare da su, ya tsaya ya duba al'umma gaba ɗaya. Dan a iya fahimta na fahimci a wajen gwamnati kamar ma'aikaci shine gwamnati, ba a duba sauran talakawa. Kuma a matsayar gaskiya ba wai ma'aikaci kadai ba ne gwamnati, al'umma suna cikin wani hali, kuma al'umma suna buƙatar tallafi, kuma al'umma suna buƙatar taimako. Saboda mana kiran ga mai girma gwamna dan Allah ya tsaya ya saurari mutanen nan. A matsayar gaskiya ne abin da na fahimta shine mutanen nan suna yin abubuwan nan ne a bisa haƙƙinsu. Wannan zanga-zangan ya samo asali ne sanadiyan koran ma'aikata da ake yi. Kuma idan ka tsaya ka duba a yanzu ana kiyasin an kori ma'aikata akalla 80,000 a jihar Kaduna. Dan son annabi, ina al'umma na za su sa kawo kansu? Wani ma'aikacin bai san wani aiki ba kwata-kwata a rayuwarsa in ban da aikin gwamnati. Da yawan al'umma sukan yi karatu ne saboda su samu aiki. Kajin mutane al'umma na yawan magana akan abu akan abu. Ni ina ganin a tunani na ma'aikata na fahimta a irin koran da ake yi a ma'aikata na gwamnati banda ma'aikata na kasuwa waɗanda suke zaman kansu, Allah ina ganin zai fi kusan ma 100,000. Komar jihar Kaduna a yanzu gaskiya tana neman durƙushewa, ko ma in ce ta durƙushe kawai, magana ta gaskiya ta ma durƙushe.
Koman jiha kowa ya riga ya sani yanda aka ɗauki yajin aikin nan, kowa yana kuka a kan shi, kowa yana kuka a kan shi, amma jama'a idan suka yi haƙuri wataƙila zai iya zama musu alheri.
Ta yaya?
Saboda dama ko Allah ya faɗa mana kana son abu ba shi ba ne alheri a gare ka, ya zama to kana ƙin abu kuma shine alheri a gare ka. To idan aka ci gaba tafiya a haka, mutanen da abin bai musu daɗi ba wataƙila nan gaba kaɗan ya musu daɗi. Ta ɓangaren zai musu daɗi, wataƙila idan aka ce yau an sulhunta an sasanta, akwai abin da wataƙila da ba su san shi ba za su san shi, ko kuma da ba a yi yanzu a zo a yi musu. Shine abin da nake tunani.
Sunana Muhammad Alamin, wanda aka sani da Aminu Jigwa. Ana cikin yanayi ko in ce na rudani ko kuma na ainihin tashin hankali. Magana da yajin aiki gaskiya ba mafita ba ce ga mu yadda muka duba. Sakamakon mu kaga mu 'yan kasuwa ba za mu yi sapotin yajin aiki ba. Saboda abin da sa ba za mu yi sapotin yajin aiki ba, saboda kaga mu 'yan kasuwa ne, an tattaba mu, an ruguza mana guraren neman abinci da sauransu, wani sun tagayyar wasu ba su inda wasu ba su inda suka kai kansu ba zahirin gaskiya. To kaga magana yaji aiki ai ba tamu bace. Akwai abubuwan da yawa wanda suka faru wanda ya kamata a ce an yi yajin aiki tun kafin a kawo wannan lokacin. To dan me yasa a ce ba a yi zanga-zanga ko yajin aiki duk akan wannan abubuwan ba, sai dan an taɓo su ko kuma wani abu mai kamar haka? Kaga in ka duba wannan al'amari za ga that means suna yin abubuwa ne dan kansu ba dan al'umma ba. Wannan shine iya sani na da al'amarin.
Sunana Sabi Aliyu. Gaskiya za a samu matsala sakamakon ba wuta ba ruwa yanzu haka. Ruwa muna sayan 300, yanzu ya koma 1,500 baro ɗaya.
1,500 yanzu ba?
1,500 yanzu haka muke sayi.
Shi ruwan da kuke amfani da shi?
Lalle ruwan da muke wanke mayan da shi haka ake sayi. Gaskiya inda aka bi da haka za a sha wuya. Mu dai muna fata gwamnati ta taimaka ta kawo mana ɗauki da wuri.
Na'am. To ai al'umman nan da suke yajin aiki sun ce suna yi ne domin kwato muku haƙƙi ku al'umman jihar Kaduna.
Gaskiya ba kuwa ba, domin kwato mu kansu ne, sakamakon su ma'aikata ne, iya ofis ofis aka rufe.
Na'am.
Ba a rufe kasuwanni ba da ma'aikatu haka, iya nasu kawai aka rufe su da ake kora.
Na'am.
Wani shawarwari za ka ba ƙungiyar kwadugo nan da kuma su gwamnatin jihar Kaduna?
Ƙungiyar ƙwadago gaskiya su taimaka, in dai yancin kanmu za a kwato mana, to a ci gaba a taimaka a kwato mana yancin kanmu. Gwamnati kuma ta taimaka ta duba halin da talakawa suke ciki.
To da fatan za a hau teburin sulhu tsakanin ɓangaren ƙungiyar kwadugo da kuma gwamnatin jihar Kaduna domin samun daidaito. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.